Bala, ka ji abin da Falmata ta faɗa.
Na ji.
To me za ka iya cewa a kai?
Ya mai girma mai shari'a, kamar yadda ta faɗa wa kotu ba ta so, haka ni ma na tsane ta fiye da so biyu ma. Saboda kowane namiji burinsa ya samu mace mai biyayya da tarbiyya. Ya mai girma mai shari'a, to ita ta rasa duka ingancin zama mace ta gari.
Kai ne ba namijin arziki ba.
Falmata, ki kama kai ki fara.
Yana ƙoƙarin ci min mutunci fa.
Na ce ki ɗaga hannu idan kina da abin da kike so za ki faɗa.
A yi haƙuri, mai girma mai shari'a.
Ka guji aibatawa ko kuma muzantawa, illa kawai abin da ya faru a tsakaninku wanda idan aka tambaye ka a kansa za ka yi magana.
Zan kiyaye, ya mai shari'a.
Ci gaba, kotu na sauraron ka.
Kamar yadda ta faɗa, ya mai shari'a, ranar da na fara haɗuwa da ita a gurin wani biki ne. Bikin da aka haɗa shi cikin dare. Ina sauri zan zo ɗaukar likita a gurin wanda zai duba. Bayan mun je asibiti, sai muka ga baya ya amsa gayyatar wani biki. Sai na taho wajen bikin domin ɗaukar sai je ya duba. Ban san me ya faru ba, saboda idona ya rufe. Bayan na yi fakin na fito, sai na ga wasu mata biyu sun nufo ni cikin fushi. Ɗaya a cikinsu ita ce Falmata. Ta kalle ni ta ce min, "Malam, kai mahaukacin ina ne?" Kalmar da ta fara faɗa min kenan, alhalin ban ma san mene ba. Ni ma don haka cikin ɓacin rai na maida mata da amsa daidai da abin da ta faɗa. Kuma ya mai girma mai shari'a, abin da ta yi tun a wancan lokacin shi ya tabbatar mini da wace ce ita. Shi ya sa ni kuma na ji a raina lallai yarinya ce mara tarbiyya. Ni kuma tun daga nan na wuce, kamar yadda tunanin abin da ya faru ma ya daɗe da wucewa a cikin raina. Ya mai girma mai shari'a, na kasance mara sa'a a soyayya, saboda na yi soyayya da mata kala-kala, daga 'ya'yan masu kuɗi zuwa 'ya'yan talakawa, daga ƙauye zuwa birni, fara, baƙa, matashiya, mai manyan shekaru, duka dai wata kalan mace da ka sani ba wacce ban yi soyayya da ita ba.